Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruwan zuma.
Kashi na 23.
Yanzu idan ka saki wannan aikin naka, wanne za ka yi? Kar ka manta kai kake ciyar da Ami. Gashi ne ma yanzu na zama iyalinka. Wallahi tun farko ba na son shi. Wannan karan ma pressure ce ta sa na amince da aurensa. Har Allah ya kuɓutar da ni ya kawo min jarumi na ya zo ya aure ni a lokacin da nake tunanin na rasa shi. Ka koma aikinka, in ya so duk lokacin da ka samu wani sai ka bar shi. Kaji. Ta shafo tsakar kansa, ya limshe idanu yana riƙo ta. Baka ce komai ba, ruwan zuma na. Buɗe idanun nasa yana murmushi mai bayyana haƙwara. Ya ce, "Sake faɗa." Ta yi dariya, sannan ta matso da bakinta sai kunnen shi ta hura kaɗan, ta ce, "Ruwan zuma na." Shikenan, zan koma. Faɗin Haidar yana zungurin goshinta a hankali. Daɗi da farin cikin da yake ciki kanshi ba zai iya fasaltawa ba. Ita ma Laila daɗi ta ji a ranta, domin har ga Allah ba ta so ya sake wannan aikin nashi. A yadda samun aiki ke da wahala a wannan zamani, ina ɗan talaka zai samu? Na gode Haidar, baka san farin cikin da na ji ba game da haka. Ya ka samu Ammi? Tana lafiya, ta ce a gaishe da amarya. Ina amsa, na sai yanzu tana can tana kewarka. Ta faɗa hakan za ta matsa daga jikin shi ya hana ta motsi. A hankali ya matso da kanshi zuwa fuskarta, kana ya ɗora leɓen shi akan nata. Sakan 5 da hakan ya ɗage yana murmushi. Ba ni labarin ka Haidar, a ina kuka zauna kafin kuka zo Kano? Ruwan zuman fa, ko har kin daina kira na da shi? Ya faɗa haka yana mata cakulkuli tana zillewa. Wallahi ba a min cakulkuli, ka bari kar in suma. Ta faɗa hakan cikin dariya da kuma ƙarancin numfashi. Barin ta yi ta matsa daga jikin shi tana haki tare da danna mishi harara. Shi kuma bakin shi a washe, dan hakan kaɗai da ya samu ya kashe ƙishin ruwa na son taɓa jikinta. Sai da ta da hayyacinta sannan ya ce, "Zan faɗa miki, amma sai lokacin da kika shirya karɓar aurenmu." Ya dube ta cikin nutsuwa yana murmushi. Ta gane me yake nufi, da haka ta kaɗa kai tana sauke idanunta ƙasa. Ta ce, "Amma ina fatan za ka yafe min kamun uzuri, don na san hakan da nake zunubi nake kwasarwa kaina." Kamo yatsun hannunta yana matsa kwas kwas, ya ce, "Na yafe miki Laila. I know to back off when a lady says no, amma make it fast, domin ina gudun kana rasa hankalina. Ina buƙatar matata." Gyaɗa kai tai sannan ta kamo nashi yatsun tana mishi abin da ya gama mata. "Ka san wani abu?" Ta tambaye shi. Ya girgiza kai, ta ce, "Ina alfahari da gamuwa da kai. Sannan ina gode wa Allah da ya sa ka zama mijina, ba wani ba. Anya kana so na kamar yadda nake son ka?" Jawo ta yi ta dawo jikinsa, ya sa ƙafafuwansa ya kewaye ta, don ya lura tana son zillewa ne. "Haidar, ka sake ni, ina da nauyi fa." "Ba ki da wani nauyi Laila. Asali ma ni ban da wannan?" Ya taɓa bayanta. "Babu wani abu mai nauyi a jikinki. Wai me yasa biki ƙiba irin na manyan matan nan bane? Kana son mace mai ƙiba ne?" Ta kwanta da kanta akan ƙirjinsa don ta gaji da resisting ɗin feeling ɗinta. Dan shi ɗin mijinta ne na halalinta. "No, na fi son mace daidai ke. You are perfect." Murmushi suka yi, kana suka yi shiru na wani lokaci. Can ya ce, "Ina son ki Laila." "Ni ma ina son ka." Ta sumbaci ƙirjin shi, ta mai da kanta ta kwanta tana jin tsantsan farin ciki a tattare da ita. "Faɗa min abubuwan da kike so da wanda ba kya so." A haka suka raya daren suna faɗa juna hakan da kuma abubuwan da suka fi so. Ranar Monday Haidar ya shirya zuwa wajen aiki. Laila ce ta kai shi da motarta akan idan ya tashi za ta zo ta ɗauke shi su koma gida. Yana shiga ma'aikata ya lura da kallon da colleagues ɗinsa suke masa. Ya san dalili ko ba su faɗa ba. Sai dai su ba damuwarsa ba ne saboda ya yi hitting ɗin jackpot, mai gidansa kuma ya kasa. Kansa a sama ya isa ofis ɗinsa wanda yake sharing da mutane uku. Suka gaisa ya fara aikin da ya kawo shi. A da ya fara sabawa da su har suna ɗan taɗi. Amma wannan karan sun yi shiru sun ƙi masa magana bayan gaisuwar da suka yi. Yana tashi daga aiki, Laila ta zo ta ɗauke shi suka koma gida. A nan yake bata labarin abin da ya faru a ofis. A yanzu ne suke maka haka, amma ka ba su kwanaki kaɗan, za su sake ku da yadda kuke da. Ta kwantar mishi da hankali tana tura shi ban ɗaki zai yi wanka. "Ki min wankan mana. Baka da kunya ko?" Ta ce da shi tana barin gurin. Da yamma Haidar ya tuƙa su zuwa gidan Ammi bayan Laila ta nemi zuwa ganinta. Murnar da Ammi ta yi har ba a magana. Sai nan nan take da Laila ta kasa nutsuwa.
Dama ɗazu da rana muke magana da 'yan unguwa kan ranar Juma'a za mu je mu ga gidan naku. Faɗan Ami ga Laila. Haidar da ke zaune a gefen ta ya dube ta cikin mamaki ya ce, Ami, me za su je yi? Ni fa bana son yawon gulma. Ji mana Ali da maganar banza. Dan mutane za su je gidanku shine ya zama gulma? Hajiya, kina mishi faɗa kuwa? Ta dubi Laila kamar ita ce ta yi laifin. Dariya kawai ta sunkuya da kanta ƙasa dan ta san Haidar ya wuce faɗa a gurinta sai dai rarrashi. Ammi kenan. Bari in bar muku gidan sai ku ji daɗin magana ta da kyau. Ya tashi ya fice daga gidan. A nan Ammi ke faɗa Laila irin daɗin da ta ji da aka yi auren su. Laila kuma kunya take ji sanin Ammi ta zama surukarta a yanzu. Daga gidan Ammi gidan Mas'ud suka je. Bayan gaishe-gaishe suka yi hira kaɗan suka koma gida. Duk wannan yawo da suka yi, Haidar da Laila taɗinsu kawai suke gwanin ban sha'awa. Suna da gida suka samu Abul a falonsu yana tsaye yana ta tangaɗi ga kayan Haidar a watsa a ƙasa. Yana ganin su ya fara zage-zage yana nuna Haidar da yatsa. Munafiki mai kwaɗayin banza kawai, uwarka ta yi asara haihuwa mara asali kawai. Ya faɗa hakan cikin tangaɗi irin na mashaya. Da na Laila ta fara kuka, ta yo kan shi, ya ɗaga mata hannu sama har yana yin baya kamar zai faɗi. Uwar me zaki zo ki yi a gurina? Me zaki faɗa min? Ni zaki nuna iya yi? Ba kwanciya da yaro kike ba? Kin manta da mu ba kya son mu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abul, kayan maye ka fara sha? Abul, me kake so ka mai da kanka? Ta isa gurin shi ta kamo hannunsa, ya fusge ya ci gaba da tangaɗi. Yana magana ma kwata-kwata ba sa gane me yake faɗa. Haidar da tun shigarsa bai yi magana bai ce ki kira Mas'ud ya zo. Ina ga ba haka ban zaki wannan abun ba. Tana kuka ta ciro wayarta a cikin jakarta ta faɗa masa halin da ake ciki. Minti 4 da haka ya bayyana a gidan hankalinsa a tashe. Kai tsaye kan Abul ya jawo shi yana kiran sunansa. Wani wari ya shaƙa wanda ya gane na giya ne. Cikin takaici da bakin ciki ya ce, bayan wiwin da ka sha, yanzu kuma giya ka fara sha? Dama ya taɓa shan abun maye ne ban sani ba. Yaushe Abul ya sha wiwi? Wannan karan cikin ƙaraji Laila ta yi tambayar ga Mas'ud, tana jiyo da shi ya fuskance ta. Cikin rashin gaskiya ya bata labarin yadda aka yi Abul ya sha wiwi, har aka masa duka, har Alhaji Abdul ya zo ya ɗauke shi ya kai shi gidansa. Dan me yasa za ku yi min ƙarya ku ɓoye min ainihin abin da ya faru da ɗana? Me yasa za a haɗa baki da kai Mas'ud a munafurce ni? Wallahi baka kyauta min ba. Da na san Abul ya sha wiwi da ban ɗauko magana yin aure ba. Kai co, wai ɗana na ciki na ne ke shan wiwi da giya. Wasu hawaye masu zafi suka sako akan kuncinta. Mas'ud ya yi shiru yana danƙe da hannun Abul wanda ke ta fusge-fusge yana neman ƙwace kanshi. Na yi haka ne don kan tayar miki da hankali Kalti. Amma ke kin san ba za a taɓa haɗa baki da ni a munafunce ki ba. To me ya amfanin ɓoye min da kai? Yanzu ba gashi ya sha giya ba wiwin ba. Me aka fasa Mas'ud? Ka duba yadda yaron nan yake tangaɗi, yana surutan banza da wofi. Haidar ne ya saurin yin magana ya matso gurinsa yana cewa ka saka shi a ɗakinsa. Sai ka fitar da duk wani abu da zai iya sawa ya ji wa kansa ciwo. Sai a zauna a shawara yadda za a bullo wannan lamarin. Gyaɗa kai Mas'ud ya, ita kuma Laila baƙin ciki take ji da na Abul da Mas'ud wanda ya ɓoye mata wannan babban al'amari. Zama ta yi akan kujera ta rufe fuskarta da tafukan hannayenta tana kuka. Da taimakon Haidar suka sa shi a ɗakin Sabrin don nan ne babu tarkace sosai. Suka rufe shi a ciki. Kana Mas'ud ya miƙa Haidar makullin gidan da wanda ya cire a aljihun Abul ya danƙa mishi. Dama kowa yana da makullin falo, wanda ko da mutum ya da ya samu babu kowa a gidan zai iya buɗewa ya shiga. Shi ma Abul da nashi ya amfani ya shigo masa cikin gidan har ya samu damar shiga ɗakin ta ya kwaso kayan Haidar ya watsar. Dukansu zama suka yi a falo suka yi zugum-zugum suna sauraron Abul yana ta dukan ƙofa yana kwala ashar wai sai ya yanka Haidar. Sai na yanka shege, shege ne ba shi da uba, ba shi da kowa sai karuwar uwar shi. Ganin abin zai yi yawa ya sa Laila ta isa bakin ƙofar ta fara mishi faɗa kan ya shiru. Amma kamar baya jin ta ya ci gaba da tambelansa. Cikin bakin ciki ta da ta zauna ta ci gaba da hawaye suna binta da kallon tausayi. Ki masa addu'a Laila, Allah zai shirya shi. Faɗin Haidar yana dafa kafaɗarta bayan ya zauna kusa da ita. A hankali ya fara kwanta mata da hankali kan matasa da yawa irin haka sun fara shaye-shaye, amma a yanzu Allah ya shirye su sun daina gaba ɗaya. Kaɗa kai kawai take tana share hawaye cikin yarda da maganganunsa. Sai da ya tabbata hankalinta ya dawo jikinta sannan ya dubi Mas'ud ya ce me za a yi masa ya daina halin nan. Tambaya ce mai ƙarfi wanda sun san dalilinsa na fara shan kayan mayan, kuma dukansu sun san amsarta, sai dai ba za ma su fara ɗauko wannan magana ba. Wallahi ban sani ba, ban taɓa cin karo da irin nashi ba, Sai wanda suka riƙa aka kai su makarantar horo. Ya zami da shi? Ba cuta bace balle a ɗauki magani a bashi. Sannan shi ba yaro ba ne balle mu kulle shi a gida mu hana shi fita, har sai idan ya daina marmarin abin maya. Ya zami? Wannan magana kaɗai ta sa Laila zubar da wata ƙwalla, domin tana ganin kamar har abada Abul ba zai taɓa shiryuwa ba. Duk wani wanda ya fara shan kayan maye yana wuya ya daina, sai dai ya rage. Ita haka ƙaddarar rayuwarta za ta kasance? ‘Ya'ya biyu kaɗai, amma sai an samu bara gurbi? Ina za ta sa kanta? Ya za ta yi? Ka bar shi a nan ɗin. Idan ya dawo cikin hayyacinsa za mu yi magana a nutse. Faɗin Laila tana miƙe a tsaye ta shige ɗakinta. Haidar ya dubi Mas'ud ya masa alama da kai. Suka fita can ƙofar gida, wajen da Mas'ud ya yi fakin ɗin motarsa. Domin sama fitar wannan abin Mas'ud. Shin za mu ci gaba da wannan aure ne mu bar yaron nan ya tagayyara? Ba za ta taɓa jin daɗin zaman aure da ni ba, matuƙar ɗanta tilo yana waje yana shaye-shaye akan aurenta. Me shawararka? Rabuwa ai ba ita ce mafita ba, ko da wasa kar ka ƙara ɗaukar wannan zancen. Aure kuka ɗaura wanda yake sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zaman kanku kuke ba. Sannan kar ka manta saki ba ƙaramin abu ba ne a wajen Allah, wanda idan har aka yi shi sai al'arshi ya girgiza. Shin za ka aikata babban abu ne don wani ƙarami da Allah zai iya canza a take a lokaci ɗaya idan ya so? Wallahi babu wata mafita da Abla yake buƙata kamar addu'a, sai kuma sa ido. Idan ta gama magana da shi zan zo in ɗauke shi ya koma gidana. Dan idan aka bar shi a gidanku, kallon ka da zai yi kaɗai zai sa ya ci gaba da harzuka yana shaye-shayen. Ka ci gaba da rarrashinta, don na san tana cikin tashin hankali. Kwanaki ya taɓa yin haka. Gyaɗa kai Haidare domin ya ji labarin ɗazu da yake faɗa a Laila. Da kun faɗa mata ta san halin da yake ciki ta kimtsa abinta. Ɓoye mata da kuka yi ne yasa ya gane cewa ba kwa son ta sani. Duk yana yin wannan abun ne don hankalinta ya tashi Mas'ud. Kuma ka ce rabuwar mu ba mafita ba ce. Za ka iya rabuwa da ita a yanzu idan ta buƙaci haka? Mas'ud ya mishi tambaya yana haɗe hannayensa akan ƙirjinsa yana nazarinsa. Haidar ya shiru na wasu sakanni kansa a ƙasa. Sannan ya ɗago ya ce ban sani ba. Amma zan iya komai don ganin farin cikin Laila. Kuma na san farin cikinta su ne ‘ya'yanta. Da kuma kai Haidar, ku ne farin cikinta. Sannan kar ka ƙara kawo wannan tunanin a zuciyarka. Ta fi buƙatar ka a yanzu sama da kowane lokaci. Ka zama tudun dafawarta. Ta ya zan zama hakan a gare ta, alhalin ni kaina ina neman tudun dafawa. Murmushi Mas'ude kana ya ce ba shi da wahala, saboda a yanzu ma kana yi ba tare da ka sani ba. Yana faɗin hakan ya shige motarsa ya tafi ya bar shi a gurin jiki a mace. Ya jima tsaye a gurin kafin ya shiga gida, ganin har magariba ta kunno kai, wasu masallatan ma sun fara kiran sallah. A kan sallah ya samu Laila tana sallah, ya wuce ban ɗaki ya alwala ya fito ya tafi masallaci. Bai jima ba ya da ya samu tana nan akan sallayar, ta jingina da gadonta tana hawaye. Ta so ki ji, ya ce da ita yana kamo hannayenta. Haidar ba yanzu ba dan Allah, baka san halin da nake ciki ba ko? Ba abin da kike tunani ba ne Laila, magana zan miki. Yana faɗin hakan ta taso ta zauna a kusa da shi akan gadon, ya riƙo hannunta. Ban san waye ni ba Laila. Na fara gane inda nake ne a lokacin da ina shekara 6, a wani tsukukin unguwa muke a Legas, wanda yawancin mazauna cikin ta ƙabilu ne iri daban-daban wanda suka shigo neman sana'a ko kuma zubar da kai. Gidajen gurin ba irin na ƙasa ba ne ko blocks. Daga ginin har rufin duk langa-langa ne, wanda a lokacin ruwa, sanyi, iska ko zafi ba ma taɓa jin daɗinsa. Kenan kullum rayuwar gurin ba jin daɗi ba ce. Sa'i-sa'i polis suna shigowa cikin unguwar su jiri mutane, wani lokacin har musayan bullet suke yi kafin su samu nasarar ɗaukar wanda suka zo nema. Kar ki manta a cikin wannan musayar wutan, mutanen da ba su ji ba ba su gani ba za su mutu ba tare da an kula ba. Sai dai bayan komai ya lafa za a bi gidaje ana ɗebo gawarwaki ana binnewa ba tare da an san inda dangin mutanen suke ba. Me yasa ka zaɓi wannan lokacin don ka bani labarinka? Laila ta tambaye shi cikin mamaki don ba ta yi tsammanin hakan ba. Saboda ya kamata ki sani, kuma ina son nuna miki wani abu a cikin labarina wanda ke da kanki nake son ki fahimta. Gyaɗa kai tai sannan ta matsa kaɗan ta kwanta da kanta akan cinyarsa. Shi kuma ya riƙo hannunta yana cewa labarina ba mai daɗin sauraro ba ne Laila. Kana ya ci gaba daga inda ya tsaya. Amince kaɗai na tashi na gani a matsayin dangin uwata da uba. A lokacin na ɗauka kowa haka yake daga shi sai mamansa. Ban ma san menene dangi ba. Broken English shine a bakina, sai kuma Hausa da Ammi take koya min, matuƙar babu wani mai sauraron mu. Kuma ta hana ni furta muddin ina cikin mutane. Hakan yasa kwata-kwata na tashi ban iya Hausa ba, sai pidgin.
Kin san menene sana'ar Ammi? Laila ta girgiza kai, ya ci gaba. Tana sai da plantain da ayaba akan wani ƙaton tire da take ɗora a kanta. Kullum tare za mu fita, ta bi inda za ta yi sarin. Sai ta wuce kan titi tana sayarwa tare da wasu mata 'yan unguwarmu da muke kiran juna squatters. A wannan rayuwar ne wata rana hanya ya biyo da mu cikin wata unguwa kusa da tamu, inda na ga yara da kaya iri ɗaya suna shiga wani gida, nake tambaya Ammi ina ne gurin. Ta ce mana sunan gurin school, kuma nan yara ke koyon karatu. Haka muka wuce gurin ina riƙe da gammanta, muka isa gurin da za ta sari plantain, sannan muka nufi titi. Wallahi duk wannan tafiyar da muke, tunanina shine me yasa Ammi ta ƙi sa ni a makaranta, alhalin ta ce yara ne ke zuwa. Muna dawowa gida ta yi sallolinta, wanda na lura tana yi ne a ɓoye, ba ta ma son mutanen gurin su gane ita musulma ce. Kuma har lokacin bata koya min komai na daga addini na ba. Ban san komai ba, kuma ko na ce ta koya mini sai ta yi ta min faɗa. Wata rana har da duka. Bayan ta gama sallolinta ta hura wuta a ɗakin namu, ta ɗora mana abinci, wanda kullum shinkafa ce da manja. Tana gama ta kawo mana mu ci kamar yadda kullum muka saba ci tare. Amma na kaɗa mata kai na ce ba zan ci ba. Ko da ta matsa mana dalili, na ce mata nima ina son ta saka ni a school. Ina zuwa koyon karatu ba tare da na san menene karatun ba. Kina ji na? Ina jin ka, Laila ta amsa, amma ya lura muryarta ta fara canzawa kamar wani abu yana shaƙe mata wuya. Irin faɗan da Ammi ta yi mini a ranar ba ta taɓa min irin shi ba tun da na taso na yi wayo. Ƙarshe daga ni har ita babu wanda ya ci abinci, haka muka kwana da yunwa da baƙin ciki. Da safe ta yi sallata, ta kira ni na zo, take cewa, "Jiniyo, ba wai na ƙi saka ka a school ba ne don bana son kai karatu. Sai dai ina son mu ɓuya daga maƙiyanmu wanda suke son ganin bayanmu. Ka yi haƙuri, zan koya maka duk abin da ake koya wa yaran, kaji?" Na gyaɗa mata kai ba don na yi farin ciki da hakan ba. Burina shine kawai a saka ni a can, nema in dinga shiga school tare da yara 'yan uwana. Duk cikin unguwar tamu mu uku ne yara, kuma iyayenmu ba sa taɓa bari mu wasa da juna. Na faɗa miki wannan guri na kazo na zo, kowa harka gaban shi yake yi, babu ruwan wani da maƙocinsa. Mutane sun sha mutuwa ana fitar da gawarsu in ta fara wari saboda rashin damuwa da juna. Ban san kwana nawa na ɗauka ina fushi da Ammi ba. Wata rana kawai na ga mun shiga makarantar tare da ita. Tsabar farin cikin da nake ciki yasa na saki hannunta na bi class by class ina duban yaran da ake koya karatu. Ofis ɗin headmaster Ammi ta shiga da ni. Bayan ta kamo hannuna, muka samu guri muka zauna. Namiji ne wanda har na mutu ba zan taɓa manta fuskarsa ba, mai suna Mr. Eze. Bayan sun gama magana da Ammi, ya faɗa mata kuɗin makaranta, ta ciro a cikin zaninta ta bashi. Muka tafi akan cewa bayan kwana 3 idan an ɗinka min uniform zan fara zuwa makaranta. A ranar murna da na ba a cewa komai. Ita ma Ammi ta yi farin ciki har sai da ta siya min biskit da sweet. Kwana 2 da haka na fara zuwa makaranta, nursery 1. Na saka kayan da nake buri har da safa da sandal. Sai dai duk abin da ake koya mana bana ji, bana riƙewa, da hankalina yana ga windo. Ina ganin yadda mutane suke wuce zuwa wajen sana'arsu, ina tunanin ko ina Amina take yanzu. Har aka tashi ban san me aka koyar ba. Sannan duk yaron da ya so yi min magana bana kula shi, saboda Ami ta hana ni wa kowane yaro magana, balle har mu saba. Ki san menene abin da take tsoro? Kar in saba da kowa, har in faɗa mishi wani abu daga cikin rayuwarmu, maƙiyanmu su gan mu. Ana tashi na samu Ami a bakin makaranta tana jira na da kayan sana'arta a kanta. A gefe ta sa na cire kayana na maida na gida, muka kama hanyar zuwa gurin sana'armu. Bayan mun dawo ne take tambaya ta me aka koya mana, na ce mata babu komai. Faɗa ta min, ta ce idan bana mai da hankali akan karatu za ta cire ni in ta zama haka. Jin haka ya sa na tsorata. Washe gari da abin da aka koya mana na zo na faɗa mata. Ta saka mana albarka tana jin daɗi. Ban daɗe ina zuwa makarantar ba, wata rana bayan mun dawo, nake yin waƙa da ake koya mana na Father, Mother and Children. Nan na dubi Amina tambaye ta waye father. Ta ce mini namiji ne babba. Na ƙara tambaye ta cewa ina father na? A nan ne na fara ganin tashin hankali domin ruɗewa ta yi. Ta fara surutai tana riƙe jikinta guri ɗaya tana jijjiga. Hakan da take ba ƙaramin tayar min da hankali yayi ba. Na isa gurinta zan riƙe ta ta ture ni gefe, na bige da langa-langar ɗakinmu. Ashe buguwan nan da na caki wani guri, sai jini ya fara zuba a goshina. Kukan da nake sa Ami ta dawo cikin hayyacinta, ta ɗauke ni tana kuka, ta fita da ni zuwa wani kemis a can nesa da mu. A nan aka wanke mini ciwon, ƙarshe har da ɗinki aka yi min guri uku, wanda har yau ina da taban shi. Laila ta miƙe zaune tana duban fuskar shi, ya nuna mata gurin. Ta sa hannu tana shafa a hankali, idanunta na ciko da ƙwalla.
Haka kai rayuwarka? Ya kaɗa kai cikin takaici yana cije leɓe, ya ce, wannan ma mai sauƙi ne Laila, baki ji komai ba. Haidar, idan hakan zai sa ka tuno da wani abu da baka son tuna, ka bar labarin haka dan Allah. Girgiza kai ya ce, tunda na fara baki, ki bar nan ƙarasa Laila. Kaɗa kai kawai tai, kana ta gyara zamanta tana fuskantar sa. Ya ci gaba da bata labarinsa tana saurara.
Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.